Tangarɗa. Yanzu bari in baka ƙaramin misali.
Yawwa.
Shi mai anguwa da ya zauna inda ya zauna, ya yanke hukunci, ya ce maka ka zo, dan bai kira ka ba, ya kira Kwamanda Ali. Akwai informer anguwa na, zo ka kwashe su, a bisa son zuciyan shi wanda ya tabbata a ɗakin shirye-shiryen mu. Kana fahimtar tambayar nan? Ya kira Kwamanda Ali, yanzu ya kira ka ya ce je ka kwaso mu wa'annan mutanen. Ka je ka kwaso su ka ba ma Kwamanda Ali, ya zarta hukunci a kansu. Shi menene ra'ayinka akan wannan bayanin da na maka?
To, ni ra'ayina, ni dai ban san baba ba, ban kuma san 'ya'yan shi ba. Ka fahimta ko? Kin fahimta? Ra'ayina, kamar yadda na je na ɗauka shi, kamar yadda mai anguwa ya je sai ba kai maganarsa da Ali, ya gaya mashi sirrin da yara suke ciki, maganar informer ne. To, ni na gama nawa aikin nan da na kama na bashi.
Na gode. To yanzu da ka zo, yadda yanzu ka zo ka fahimta cewa akwai lauje cikin naɗi, akwai son zuciya, babu tsafta aikin, ya zuciyanka ya gaya maka?
To, wannan idan an samu akasin haka, laifin mai anguwa, saboda ni ban san yara ba wallahi.
Amma kai a zuciyanka, tsakaninka da Allah, ya kaji?
Eh, a haka yanda mai anguwa ya karanta masu, ni a koje da na yi magana, in haka ta kasance ban ji daɗi ba.
To kaga kenan babu tsafta a cikin aikin. Ku tafa wa barista na
Tambaya ta ta ƙarshe, tambaya ta ta ƙarshe. A bisa wannan magana da kai, Isa Baban Shegiya, kai ɗan adam ne.
Ni dan adam ne.
A bisa kuma, kafin in tambaye ka na ƙarshe, akwai wani magana da babanmu ya yi jiya. Allah ya saka mishi da alkhairi.
Amin suma.
Zai ɗauki mai hikima sani yadda za ka zauna da al'umma. Shugaba ya yi irin hukuncin da ya yanke, ya yi irin furucin da ya yi jiya. Jama'a, ku ƙara tafa mishi. Ya ce la'alla kai tsakaninka da Allah bisa tafarkin Allah kake yi.
Gaskiya ne.
Da kyan zuciyanka kake yi.
Gaskiya ne.
Amma an rasa rayuka. Tafiya na tafiya ka sauke layi. Saboda kai mutum ne mai ƙwaƙwalwa, kamar mota ne mai injin mai kyau. In aka kunna ta aka kaɗa ta, za ta je inda ya kamata. Amma wadda ba ta da control, ba ta da, kawai kana kunna ta zai je ya buga. Kai mutum ne, kai ba dabba ba. Bambancin mutum kenan da dabba. Idan aka ce mata yi shimfiɗan ka yau, oga ɗan hajiya, sai ka yi bincike.
Kafin ka sa hannu ko ka sa ƙafa.
Kafin ka sa hannunka. Shimfiɗan da oga ɗan hajiya yake na yau. To a bisa inda kake zaune yanzu, tambaya ta ta ƙarshe. Da abin da ya wakana a nan da muke. Abin da yasa zan yi dogari sosai da case ɗin baba. Saboda abu ne wanda shi ciyaman shi ke da ikon ya ce mana yaran na akwai ɗan hannunsa a abubuwan da bai da kyau. Babu, wani lokacin suna ɗan yi ba kyau. Shi da bakinsa ya ce gaskiya.